أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwar mu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙonsa Allah ya karɓi kyawawan ayyukan mu, kusa kuran mu ya yafe mana, ya ba mu ikon gyarawa, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. In wa a gurguje, kamar yadda kuka sani, cikin wannan rana daga cikin ranaku mukan gabatar da karatu cikin littafin Sharhu Nazmil Waraqat, wanda idan ba ku manta ba jiya mun yi karatu cikin babul am, wanda yana ɗaya daga cikin babuka mafiya mahimmanci cikin ilimin usulul fiqh, saboda bayan da za a yi kai istinbati na hukunci cikin wata aya ko kuma hadisi daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, lalle sai ka san maratibud dilala. Dole sai ka san maratibud dilala, wanda haka daga ciki dole sai ka san am, ta yanda aya Allah ya amfani da lafazi na umumi ko kuma hadisi manzo Allah ya amfani da lafazi na umumi, wanda wannan yana da matukan mahimmanci cikin usulul fiqh. To muna cikin babul am ne, wanda mun yi bayani dangane da siyar na umumi, mun yi bayani dangane da siyar na umumi. Ba iyaka su kenan ba, amma dai nan malam iyaka su ya bamu, amma ba iya su kenan ba. Haka akwai waɗansu ƙila in na zo yin bayani ma ƙara, amma dai waɗannan ne su ne umda. Daga ciki malam ya gaya mana abubuwan da ake samun umumi daga su, shine aljam'u wal mufradul ma'arrafani bil lami kal kafir wal insani. Kullu jam'in ma'arrafin bil lam fa huwa lil umumi, wa kullu mufradin ma'arrafin bil lam fa huwa lil umumi. Wannan ka'ida ce. Dukkanin wani jam'i wanda aka sa masa ma'arifa da lam, ko ka ce bi'al, ko ka ce billam, ko ka ce bil alif wal lam, kamar yadda yake wato kashe-kashe ne na mazhaba na malaman nahau. An gane, wa'insu sukan ce al, wa'insu sukan ce al alif wal lam, wa'insu kuma sukan ce lam. Shi yasa to kullu jam'in ma'arrafin billam fa huwa lil umumi. Dukkanin wani jam'i wanda aka yi masa ma'arifa da alif da lam, to wannan yana fa'idantar da umumi. Haka kullu mufradin ma'arrafin billam fa huwa lil umum. Wannan shine bayanin Imam Sa'idi da yake faɗi cikin qawaid nasa, wa an tufidu kulla fil umumi fil jam'i wal ifrad kal alimi. Da wannan mun yi bayani, amma sai dai malam ya yi mana bayanin cewa wannan alif wal lam kada ya kasance lil ahad ne. An gane, wanda a ƙarƙashinsa ahad akwai al'ahadu zihni, akwai al'ahadul huduri da dai sauransu. To kada wannan alif wal lam ɗin ta kasance lil ahad ne, ko kuma li bayanin haƙiƙa, li bayanin haƙiƙa, shi ma wannan baya fa'idantar da umumi. An gane? Kamar faɗin mutum ka ce ar-rajulu khairun min al-mar'ati, wannan alif wal lam, ko irin su ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, kaga wannan kenan. Shi yasa dai nan malam ya ba mu ƙa'ida cewa aljam'u wal mufradul mu'arrafani bil lam kal kafir wal insani, wanda daga ciki kuma malam ya ƙara bayani ya ce wa kullu mubhamin min al asma'i Min za kamali shar'i wal jaza'i. Dukkanin wani mubaham daga cikin sunaye, kaga tunda ba a ayyana ba, mubaham ne, an gane, ba a ayyana shi ba, ba a nuna wani ɗaya daga ciki ba, to shi ma wannan yana fa'idantar da umumi. Haka kuma a ƙarƙashin mubaham akwai asma'u shart, akwai al-asma'ul mausula, akwai shi. Sa'annan kuma akwai asma'ul istifham, wanda a ƙarƙashin al-asma'ul mubahama kenan. Akwai ismu shart, akwai ismul istifham, akwai al-ismul mausul, wanda shi ma yana ƙarƙashin faɗin malam wa kullu mubahamin min al-asma'i min za kamali shar'i wal jaza'i, wanda mun gama da wannan, mun kawo amsila kuma game da shi. Sannan malam ya ci gaba da bayani, ya ce wa lafzu man fi aqilin wa lafzu ma fi ghairihi wa lafzu ayyin fihi ma. Wannan ma mun yi sharhin wannan baitin. Daga cikin alfazul umum akwai man, akwai ma, kamar yadda ya ce wa lafzu man fi aqilin wa lafzu ma fi ghairihi wa lafzu ayyin fihi ma. Shi ma mun yi sharhin wannan baitin jiya. Da kuma lafazin man, an gane, wacce ake amfani da ita lil aqil. Akwai kuma lafazin ma shi ma wanda ake amfani da ita li ghairil aqil. Akwai lafazin ayyu wanda duk ana amfani da ita lil aqil wa li ghairil aqil. Kuma duk mun yi wannan bayanin a karatunmu na jiya, in kuka bibiya za ku fahimci haka. Yau za mu tashi baiti na gaba. Baiti na gaba za mu tashi baiti na gaba. Akwai kuma baitin da jiya ma mun yi shi, wa lafzu aina wa hawa lil makani kaza matal mawdu'u liz zamani, shi ma mun yi, an gani. Da kuma lafazin aina wa hawa lil makan, shi ana tambaya da aina ne, an gane, ana tambaya da shi ne game da guri. Kamar hadisin da muka kawo, manzara sallama ya ce wa jariya aina Allah, kaga aina Allah, an gane. Haka kuma da kuma lafazin mata, shine inda mala ya ce kaza matal mawdu'u lizzamani. Hakan nan shi ma lafazin mata, wanda shi kuma ana tambaya ne da shi dangane da lokaci, kamar yadda wani sahabi ya ce manzala sallama mata sa'a, an gane. To wayannan su ne dai abin da muka tattauna, kuma mun kawo ayoyi wanda suke misali na abin da muka karanta, irin faɗin Allah Maɗaukaki wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. Kaga wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah, wannan ke nuna cewa umumi ne, duk wani alkhairi da kuka aikata kowane iri ne, to Allah ya san da shi. Sannan kuma da faɗin Allah mai ya'mal su'an yujza bihi, wannan shi ma wato umumi ne, duk wanda ya aikata, huwa duk wanda ya aikata mummunan abu za a sakanta masa da shi, an gane. Saboda wannan ism sharti ne man, wanda mun faɗi akwai asma'u shart suna cikin al'asma'ul mubhama, akwai al'asma'ul mausula su ma suna cikin al'asma'ul mubhama, saboda dole suna buƙatuwa zuwa ga sila da za ta ayyana wanda ake nufi. Mun kawo kamar faɗin Allah wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun, wanda duk mun gama. To yau za mu tashi faɗin malam da yake cewa thumma al-umumu ubtilat da'awahu fil fi'li bal wa ma jara majarahu. Za mu tashi nan shafi na 108 kenan, shafi na 108, shafi na 108. Malam ya ce thumma al-umumu ubtilat da'awahu fil fi'li bal wa ma jara majarahu. Yace thumma al-umumu, sa'annan umumi gamewa, haɗewa da kowa wanda yake ƙarƙashin Jinsin abin da aka faɗi. Yace ubtilat da'awahu, to an ɓata da'awarsa na cewa akwai umumi a ciki fil fi'li, cikin aiki. Wato a cikin al'af'al ba a samun umumi, shine abin da malai yake gaya mana. Yace kai bal bari ne ma wa ma jara majarahu, hakan duk abin da ya gudana a magudana na aiki, to shi ma ba a yin da'awar umumi, ba a cewa shi ma am ne. An gane, shi ne abin da malam yake nufi. Wato babu umumi cikin ayyuka, cikin af'al babu umumi. Hakan nan dukkanin abin da ya gudana a matsayin fi'ili shi ma babu umumi a cikinsa. Malam zai mana bayani. Malam ya ce al'af'alu laysa fiha umum. Malam ya ce ayyuka babu umumi a cikinsu. Ya ce wa inna ma fiha itlaq. Ya ce kaɗai itlaqi ne a cikin ayyuka. An gane, itlaq ne a cikin ayyuka, ba umumi ba. Akwai bambanci tsakanin al'am da al-mutlaq. Akwai bambanci, saboda shi am ya game dukkanin wani fard da ke ƙarƙashinsa shi. An gane? To shi yasa akan iya yin istisna'i. An gane, akan iya istisna'i, kaga a cire wanda baya ciki, saboda shi asalinsa yana gamewa ne. To shi kuma mutlaq, shi kuma akan abu ɗaya yake. To kaga shi yasa ba a istisna'i shi a shi. An gane, shi ba a istisna'i ga shi mutlaq, saboda ai daman guda ɗaya ne. Idan muka zo muka yi bayani insha Allah cikin karatun za mu gane. Amma dai mu sani cewa a fa'al ayyuka babu umumi cikinsu, abin da ke cikinsu shine itlaq. An gane, shine faɗin malam al-af'alu laysa fiha umum, ayyuka babu umumi a cikinsu, wa inna ma fiha itlaq, kaɗai abin da ke cikinsu shine itlaq. Sai ce misaluhu, misalinsa gashi zai kawo hadisi. Sahan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama fasajada. Kaga saha, kaga wannan fi'ili ne. Manzo Allah sallama yayi rafkanwa, fasajada, sai yayi sujjada. Sai malam ya ce hal haza am fi kulli sahawin, shin wannan am ne cikin kowane rafkanwa? Shin ya game kowane rafkanwa idan aka yi sai an yi sujjada? Kaga in kuka fahimci karatun daga farko, al-af'al laysa fiha umum wa inna ma fiha itlaq. Kaga zaka iya ba da amsa ka ce a'a, wannan fi'ili ne, dan haka babu umumi a cikin fi'ili. Kaga wannan ba yana cewa dukkanin wani rafkanwa ne sai an yi sujjada ba. Cewa sahan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fasajada, manzon Allah ya yi rafkanwa sai ya yi sujjada. Shi yasa malam ya tambaya ya ce hal haza amun, shin wannan am ne, ya game ne, gamamme ne fi kulli sahawin, cikin dukkanin wani rafkanwa? Sai malam ya ce ga amsa, ya ce laisa amman, ya ce wannan ba am ba ne. Laisa amman hasala minhu sahawu wasujudu faqat. Ko mu tsaya laisa amman, wannan ba am ba ne. An gane, ba am ba ne. Hasala minhu sahawu wasujudu faqat. Kawai dai abin da wannan ya fa'idanta shine rafkanwa ya samu daga manzon Allah da kuma sujjada. Kawai abin da wannan ke nunawa kenan. Amma baya nuna cewa kuma duk wani rafkanwa sai an yi sujjada, saboda fi'ili ne, saboda al'afa'al kuma laysa fiha umum. An gane? Shine cewa thumma al'umumu ubtilat da'awahu fil fi'li bal wa ma jara majarahu din kenan. Da haka kaga fi'ili ba a samun umumi a cikinsa, itlaq ake samu.
Sai malam yake cewa lakinnahu, sai dai cewa laysa fi kulli sahwin, ba wai duk a cikin kowane rafkanwa ba ne ake yin sujjada. Sai ce wali zalika, saboda haka kullu fi'lin, dukkanin wani fi'ili, fa innahu la yadullu ala al-umum, lalle shi baya nuni kan umumi. Dukkanin wani fi'ili baya nuni akan umumi. An gane wannan asali kenan. Amma in aka samu dalili ya nuna cewa wannan fi'ilin cewa lil umum ne, to dole za a ɗauka. An gane wannan. Dama ita ƙa'ida ana gina ta ne alal aglabiyya, abinda ake gina ta akai kenan. An gane? Kuma li kulli qa'idatin istisna, kowace ƙa'ida tana da istisna'i. Shi yasa ana gaya ma asali ne, ana baka ƙa'ida. Don haka ba dukkanin rafkanwa ba ne ake yi masa sujjada, saboda an ce sahan nabiyu sallallahu alaihi wasallama fasajada. Wannan ba yana nuna cewa duk wani rafkanwa manzon Allah ya ne masa sujjada ba. A'a, kawai abin da muka fa'idanta da shi cikin wannan hadisin shine manzon Allah ya yi rafkanwa ya kuma yi sujjada, amma baya nuna cewa komai cikin sallah aka yi rafkanwa sai an yi sujjada, saboda fi'ili ba shi daga cikin umumi. Mu riƙe. Sai malam ya ce fa'iza ƙulta, idan ka ce safara fa qasara, ya ce fa innahu la yadullu ala al-umum wa la ya'ni annahu fi kulli safarin yaqsuru. Yake cewa kamar ka ce safara yayi tafiya, fa qasara sai yayi kasaru. Sai ce fa innahu lallai la yadullu, baya nuni ala al-umumi, akan cewa umumi ne, duk tafiyar da yayi sai yayi kasaru, ba haka yake nuni ba. Saboda safara, an gane, kaga fi'ili ne, fa qasara shi ma fi'ili ne, safara fa qasara, kaga to dan haka al-af'al laysa fiha umum. Da haka wannan baya nuna cewa dukkanin wata tafiya ne yake yin kasaru a cikinta, an gane, saboda fi'ili ne. Kuma mun faɗi ƙa'ida cewa al'af'alu laysa fiha umum wa inna ma fiha itlaq. Sai ce wala ya'ani annahu fi kulli safarin yaqsuru. Wannan baya nuna cewa cikin kowace tafiya ne sai yayi kasaru, saboda an ce safara fa qasara. Mu kula da kyau, saboda fi'ili ne. Sai ce wa iza qulta, idan ka ce qama zaidun fakataba, qama zaidun fakataba, Zaidu ya tashi sai ya rubuta. Yace fala ya'ani annahu kullama qama kataba. Wannan baya nuni cewa dukkanin sanda ya tashi sai yayi rubutu. Ba ana gamewa ba ne, saboda fi'ili ne. Kaga qama zaidun fakataba, Zaidu ya tashi sai ya rubuta. To kaga wannan baya nuna cewa dukkanin tashin da ya sai ya rubuta, saboda fi'ili ne, shi kuma fi'ili laysa fihi umum. An gane? Shi yasa malam ya ce fala ya'ni annahu kullama qama kataba. Wannan baya nufin cewa duk lokacin da ya tashi yake yin rubutu, baya nuna haka. Sai ce wala yadullu ala al-umumi, kuma baya nuni kan umumi cewa duk lokacin da ya tashi sai yayi wannan rubutu, saboda fi'ili ne, al-fi'l kuma laysa fihi umum, babu umumi a cikin sa fi'ili. Sai ya ce wa iza qulta, idan ka ce kullama saha sajada, kullama saha sajada, to kaga wannan am ne, amma an samo umumin ne fa ta kullama ɗin nan, ba wai an samo shi ne na saha sajada ba. An gane? Shi yasa malam ya ce wa iza qulta, idan kace kullama saha sajada, duk lokacin da yayi rafkanwa yana yin sujjada, sai ce fa innahu yadullu ala al-umumi, lalle wannan yana nuni akan umumi wannan. Sai ce walakin, sai dai istafadna al-umuma, Mun samu, mun fahimto umumin ne min lafazi kullama. Kaga daga lafazin kullama ta nan ne muka fa'idantar ko kuma muka fa'idanto, muka fahimci umumi. An gane? Amma ba ta a fa'al ɗin can ba. An gane? Ta lafazin kullama ne. Sai ya ce walaisa min alfi'ili, shi kuma kullama ba shi daga cikin fi'ili. An gane? Sai malam ya ce falfi'il mujarrad, ya ce falfi'il mujarradu la yadullu ala al'umum, fi'ili kawai baya nuni akan umumi. Shine thumma al'umumu ubtilat da'awahu fil fi'li bal wa ma jara majarahu. An gane? Fi'ili kawai baya nuni kan umumi. Sai ce walakin, sai dai yadullu ala al-itlaq, yana nuni ne akan itlaqi. Sai malam ya ce mas'ala, shafi na 109 kenan, ya ce mas'ala, ya ce mal farqu bainal umumi wal itlaq. Yana da kyau mu fahimci wato bambanci tsakanin am da kuma mutlaq. Yana da kyau mu fahimta. Malam zai kawo mana bambanci tsakanin umumi da kuma itlaqi. Sai ce mal farqu bainal umumi wal itlaq, menene bambanci tsakanin umumi da kuma itlaq? Sai ce al itlaq ya ummu jami'al afradi ala sabilil badal. Mu ji da kyau. Al itlaq ya ummu jami'al afradi ala sabilil badal. Yace wal umumu ya ummu jami'al afradi ala sabilil shumul. Mu kula da kyau. Al-itlaq ya ummu jami'al afradi, shi itlaq yana game dukkanin ɗaiɗaiku da suke ƙarƙashinsa, dukkanin ɗaiɗaiku da suke ƙarƙashinsa, amma ala sabilil badal. Me yasa ya ce ala sabilil badal? Saboda ba a ayyana ba, duk kuma wanda ka yi daga ciki guda ɗaya ka kuɓutar da zimmarka. An gane? Shi yasa ya ce ala sabilil badal. An gane? Ala sabilil badal, saboda ba duk gaba ɗaya afrad ɗin, an gane, bita'ayin yake dole sai an yi ba. A'a, in kai guda ɗaya shikenan, an gane, ka riga ka kuɓutar da zimmarka. Amma wannan kuma ba za ka yi guda ɗaya ka bar shi ba, sai ka bibiye su ɗaya bayan ɗaya duk ka yi, saboda shi ala sabilin shumul ne. An gane? Ya game dukkanin ɗaiɗai daga cikin ɗaiɗaikunsa, amma ala sabilin shumul. An gane? Kowane ɗaya a karan kansa yana da buƙatar a aikata shi. Kowane ɗaya yana da buƙatar a aikata shi, sai ka in 10 ne sai ka aikata 10 duka. Amma shi ma mutlaq, shi ma yana gamewa. An gane? Amma in kai ɗaya daga ciki, shi kuma ka kuɓutar da zimmarka. An gane? Kamar an ce ma ɗauko. An gane? Kamar an ce ma ɗauko guda ne. An gane? Ɗauko guda cikin abubuwa da yawa. Wannan kuma an ci aka yi ɗauko duka. Kaga wancan me yasa ake cewa akwai kamar kama da umumi cikinsa wanda aka ce ɗauko guda? Ai ba a nuna ma an ayyana ma guda ɗin da za ka ɗauko ba, ba a nuna ma shi an ce sai shi ba. Don haka kaga zai iya ɗaukar na ɗaya, zai iya ɗaukar na biyu, zai iya ɗaukar na uku. An gane? Cikin wanda za ka ɗauko, amma guda aka ce ka ɗauko. Akwai umumi kaɗan a cikinsa ta yadda ba a ayyana ma wanda za ka ɗauko ba. Shi yasa in ka ɗauko guda, kowanne in ka ɗauko, to ka barrantar da zimmarka. An gane? Kamar faɗin Allah, fatahariru raqabatin min qabli an yatamassa. Kaga Fa tahriru raqaba, raqaba nan kaga mutlaq ne, mutlaq ne, raqaba mutlaq ne. To dan haka yanzu in ka yanta baiwa guda ɗaya ka kuɓutar da zimmarka, kuma ba a yi taƙayyidinta ba. An gane, ba cewa aka yi fatahriru raqabatin mu'minatin ba. Mun gane da Allah. To kaga wannan mutlaq ne. Da haka in dai kawai ka yanta baiwa guda ka kuɓutar da zimmarka. Shi yasa mu kula da kyau, shi mutlaq akwai umumi a cikinsa amma ba kai tsaye ba. Akwai umumi a cikinsa ta yanda an bar abubuwa ne cikin 100, ba a ayyana ma wanda za ka ɗauko ba, amma dai an ce ka ɗauko. To kaga akwai ƙanshin umumi na cewa an baka dama cikin duka, amma kuma ɗaya ake da buƙatan ma ka ɗauko a ciki. To kaga ta nan ba zai zamanto am ba, saboda in am ne sai ka ɗauko duk ɗarin gaba ɗaya, ba za ka bar ko ɗaya ba. Shi ne ka kuɓutar da zimmarka. Shi yasa ya ce al-itlaqu ya ummu jami'al afradi. Shi al-itlaq yana game dukkanin ɗaiɗaiku ne da ke ƙarƙashinsa ala sabilil badal. Shi kuma ya ce wal umumu, shi kuma umumi ya ummu jami'al afradi, yana game dukkanin ɗaiɗaikun ne ala sabilil shumul. Kaga dukkaninsu ne ɗaya bayan ɗaya, in 100 ne sai ka aikata ɗarin. Amma shi kuma badal, an gane, a maimakon ka aikata wancan za ka iya aikata wani guda ɗaya. An gane, da haka shi ba a ayyana ma ba. Da Allah mu kula. Sai ce wa misalu zalika, zai ba mu misali. Sai ce misalin haka, ya ce iza qulta, idan ka ce akrim taliban, akrim taliban, ya ce fa ataita ahada talabati wa huwa zaidun wa akramtahu fa innaka takunu mumassilan, a mumtasilan, zai wannan an gani, fa innaka takunu mumtasilan lil amri. Yace kamar idan aka ce akrim ɗaliban, aka ce karrama ɗalibi, karrama ɗalibi, karrama ɗalibi aka ce ma. A cikin ɗaliban nan akwai Umar, akwai Usman, an gani, a cikin ɗaliban nan akwai Ibrahim, akwai Ishaqa, duk a cikin waɗannan ɗaliban. Kuma an ce ka karrama ɗalibi, kawai abin da aka ce ma kenan, ka karrama ɗalibi guda. To yanzu kaga ba a ayyana ma wanda za ka karrama ba. To kaga ta nan umumin ya ɗan shigo kaɗan, ta yadda ba a ayyana ma wanda za ka karrama ba, shin Ibrahim za ka karrama ko Ishaqa? Wannan mutlaq kenan. Kawai ce aka yi akrim ɗaliban, girmama, karrama ɗalibi. Ya ce fa'ataita ahada ɗalibati, sai ka zakkewa, sai ka je wa ɗaya daga cikin ɗalibai, wa huwa Zaidun, shine Zaidu, wa akramtahu, sai ka karrama shi. Yace fa innaka, lalle kai, takunu mumtasilan lil amri, to zaka kasance ka aikata umarnin da aka yi ma. An gane, ka aikata umarnin da aka yi ma, saboda cewa aka yi ka karrama ɗalibi guda. A cikin ɗalibi guda ɗin na akwai ɗalibai da yawa, amma ba a ayyana ma guda an ce shi ake nufi ba. Kaga ta nan umumin ya ɗan shigo kaɗan, an gane? To amma da yake ba a ce ka girmama ɗaliban duka ba, guda aka ce, kaga shi yasa sai zamanto ala sabil badal. In ka ɗau Zaidu ka karrama shi yayi, an gane? In ka ɗau Usman ka karrama shi yayi, in ka ɗau Ibrahim ka karrama shi yayi, saboda daman ɗalibi guda aka ce. Kaga ala sabilil badal kenan. Amma shi am ko umumi dukkaninsu kowa sai ka bi ɗaya bayan ɗaya ka karrama. Mun gane? Sai ce sun maƙala laka fil yawmi tali, sa'annan sai rana mai zuwa kuma da ta biyu sai ya ce da kai akrim ɗaliban, karrama ɗalibi guda.
Fa akramta Amran, kawai sai ka karrama Amr. An gane? Nan ya ɗan goge amma ban sani ba, za mu gani. Gashi kuma dakta ya wannan, amma babu matsala. Za mu gani, mu sa Zaidan a nan. Fa akramta Zaidan. Idan kun kuma gani ku naku bai goge ba to ba matsala. Yace sun maƙala laka fil yawmi tali, sannan sai ya gaya ma a rana ta biyu, ya ce akrim ɗaliban, ya ce fa akramta Zaidan. Rana ta biyu kuma da ya zo sai ya ce ma girmama ɗalibi guda. An gane? Sai ka karrama Zaidu, sai ya ce fa innahu yasihhu, yana inganta. Kaga ba na ɗaya ka karrama ba, wani ka ƙara zaɓa cikin ɗalibai da yawa, saboda an sakan ma abin a hannu. Abin da ake da buƙata shine ka karrama ɗalibi guda a cikin ɗalibai da yawa. Kaga wannan an sakan ma, ba a yi ma ƙaidi ba. In ka ga dama ka zaɓi Zaidu, in ka ga dama ka zaɓi Umar, in ka ga dama ka zaɓi Usman. Ka saboda wannan itlaƙi a kai, wannan shine mutlaq ɗin ai. An gane mutlaq ɗin? Kaga a cikin tawaga ne sai aka ce ka yi guda. To tunda an ce ka yi guda, wannan ba umumi ba ne, amma shi umum gaba ɗaya ne. Sai ka yi na ɗaya, ka yi na duk, ka yi su duka, ka bibiye su. Shi yasa malam ke ce mana ala sabili shumul. An gane? Sai yake cewa li'anna hadha yashmalu al-jami'a ala sabilil badal. Kaji ya ce fa ta'khudh wahidan badal al-jami'i wala tukrim jami'a talabati. Kaji sai ya ce da aka ce ka girmama ɗalibi, sai ka je ka samu Zaidu sai ka girmama shi cikin ɗalibai. Aka ƙara ce ma ka girmama ɗalibi, sai ka je ka zaɓi Umar cikin ɗalibai sai ka girmama shi. Yace to wannan ya inganta, daidai kai. An gane? Saboda ba a ayyana ma an ce dole sai wane za ka karrama ba, cewa kawai aka yi akrim ɗaliban, an sakan ma a hannunka, shine itilaƙin ai. An sakan ma, an baka zaɓi, ba a yi ma taƙayidi ba, ba a ce kuma duk sai ka yi su kakab ba. Inda an ce sai ka yi su kakab shine ya zamanto an gane? Sai yake cewa li anna hadha yashmalul jami'a, saboda wannan yashmalul jami'a yana tattaro duka. Sai ce ala sabilil badal, amma akan hanyar badal, wato in ka karrama guda a maimakon wancan da wancan da wancan yayi, shine ala sabilil badal. Sai ce fata akhuz wahidan badalal jami'i, kaga a maimakon ka ɗauka duka sai ka ɗau guda. Yace wala tukrim jami'a talabati, ba za ka karrama dukkanin ɗaliban ba, saboda ai ce aka yi akrim ɗaliban aka ce. An gane? Amma ɗaliban nan ba a ayyana ma ba, ba an ce Zaidu ba, ba an ce Umar ba, ba an ce Usman ba, kawai akrim ɗaliban aka ce guda. Da haka kaga shi ma ya ummu jami'al afradi, sai dai ala sabilil badal. A maimakon duk gaba ɗaya ka karrama su, sai ka ɗau guda ɗaya Zaidu sai ka karrama, shine ala sabilil badal ɗin. Kaga a maimakon ka karrama su duka, wannan shine mutlaq ɗin, shine itlaqi. Mun gane da Allah. Sai malam yake cewa walau qulta akrim taliban wa a'taytahu mi'ata riyalin wa tullabu adaduhum 100, فليس له أن يقسمها على جميع الطلبة، وإنما يكرم واحدا فقط. Yake cewa walau qulta, da za ka ce akrim ɗaliban, an gane ko? Walau qultu, da zan ce akrim ɗaliban, girmama ɗalibi, wa a'taitahu mi'ata riyal, sai ka ba wa ɗalibi guda riyal 100.
Wa tullabu adaduhum 100, amma su ɗaliban adadinsu guda 100 ne. An gane? Sai ka ba wa guda riyal 100, sai ya ce falaisa lahu an yuqassimaha ala jami'i talabati. To kaga wato ba shi da dama, an gane, ba shi da dama ya ba wa dukkan, ku bari da Allah akwai wanda yake kira na. Wato ba shi da dama ya raba wannan kuɗi ga dukkanin ɗaliban. Wa inna ma yukrimu wahidan faqat, kawai ƙwaya ɗaya zai karrama. An gane? Ƙwaya ɗaya kawai zai karrama, saboda shi aka yi akrim ɗaliban, amma ba a ayyana masa ba. Ruwansa ne ya zaɓo Umar ya karrama, ruwansa ne ya zaɓo Usman ya karrama, daga cikin dai ɗaliban. Ɗaliban sun kai 100, sai aka baka riyal 100, aka ce ka karrama ɗalibi. To tunda ba a ce ma Zaidu ko Umar ko Ishaq ko wannan ba, kuma ga dukkanin ɗalibai, in ka zaɓo Zaidu da kanka, saboda an saka ma shi ne itilaƙin. Don haka in ka ba wa guda ɗaya riyal 100 shi shi kaɗai, kaga ka ƙarar da shi a guda, to wannan kayi daidai, saboda daman ba an ce aka ba kowa ba, ɗalibi aka ce kawai ka karrama. An gane? Sai ke cewa li anna hadha mutlaq, saboda wannan mutlaq ne, akrim taliban mutlaq ne, akrim taliban kawai sai ka zaɓi guda sai ka karrama, kayi daidai. Kuma ba za ka je ka ce za ka raba wa kowa ba cikin ɗaliban, ai ba am ba ne, an gane, mutlaq ne. Sai yake cewa wa iza qulta, ko wa iza qultu, idan nace la tukrim fasiqa, la tukrim fasiqan, kada ka karrama fasiki, kada ka karrama fasiki, wannan am ne, kada ka karrama fasiki. Sai ce faqama wa akrama fasiqan, sai ya tashi, kawai yana tashi sai ya karrama wani fasiki. Yace fa innahu yakunu qad khalafa al-amra, lallai zai kasance ya saba wa umarnin da aka yi masa, ya saba umarnin da aka yi masa ko kuma hanin da aka yi masa, ya saba. Yace li anna lafza amun, ya ce saboda wannan lafazin am ne, yashmalu kulla fasikin, yana haɗawa, yana tattaro kowane fasiki. La tukrim fasiqan, ba a ayyana ma ba, aka ce kakka karrama fasiki. To kowane fasiki, in ma dai Zaidu ne, in ma dai wane ne, to duk ya shiga ciki. An gane? La tukurin fasika, kowaye shi, komai sunansa, kaga wannan am ne. Dan haka in ya je ya karrama wani fasiki, kowaye, kila wani ne sunansa Shehu, ko wani ne sunansa Faruku, ko wani ne sunansa kaza, dukkanin dai wanda nan ya je ya karrama daga ciki, to wannan ya saɓawa abin da aka umarce shi. Sai ya ce walau qila li ahadin, da za a ce wa wani la tuhin ɗaliban, la tuhin ɗaliban, la tuhin ɗaliban, kada ka wulaƙanta ɗalibi. Fa ahana ɗaliban wahidan, sai ya ƙuntatawa ko ya wulaƙanta wa ɗalibi, sai ya wulaƙanta ɗalibi guda ɗaya. Malam ya ce ya kunu qad khalafa al-amra li'anna hadha amun, zai kasance ya saba saboda wannan am ne. Ci ake ma la tuhin ɗaliban, la tuhin ɗaliban, kada ka wulaƙanta ɗalibi kowane ne, kowane ɗalibi ne, kakka wulaƙanta shi. An gane? Kaga wannan am ne. In kuka duba a karatun ai mun faɗi, muka ce annakiratu fi siyaqin nafi ta ummu, ko kuma annakiratu Fi siyaqin nahyi. An gane? Ta'ummu. An gane? To kaga nan sai ya ce wal umumu yashmalu jami' al afrad ala sabil ash-shumul wal itlaq ya'ummu jami' al afrad ala sabil al badal kadhalika al mutlaq la yustasna minhu. Gaskiya ne kuma. Yace kaga ya ce wal umumu, shi umumi gamewa, yashmalu jami' al afradi, yana haɗe dukkanin ɗaiɗaikun da suke ƙarƙashinsa, ala sabili shumul, akan hanyar tattare su duka, akan hanyar tattare su duka, ya haɗa da wancan da wannan da wannan, umumi kenan, kowanne da ke ƙarƙashinsa ya shiga ciki. Sai ce wal itlaqu, shi kuma mutlaq, ya ummu jami'al afradi, shi ma yana game ɗaiɗaikun da ke ƙarƙashinsa ala sabilil badal. An gane? Ala sabilil badal, in ka ɗau guda ɗaya a maimakon ka ɗauke su duka ka aikata, sai ka ɗau guda ɗaya, wannan kayi. Sai ke cewa kazalikal mutlaq, hakan nan mutlaq la yustasna minhu, ba a togaci wani daga cikinsa. Sai ya ce iza qulta, idan ka ce akrim ɗaliban illa zaidan la yusihhu, baya inganta a larabci ka ce akrim ɗaliban illa zaidan, baya inganta. Yace la yusihhu, wannan baya inganta, saboda ai mutlaq ne, shi kuma mutlaq ba a istisna'i a cikin sa ai. An gane? Daman guda ake so ka aikata. An gane? Guda ake so ka aikata. To yanzu ta yaya za a yi istisna'in a cogace kuma guda? Ai ba zai yi ba. Daman guda ake neman ka aikata. Mun gane? Sai ya ce haza, ya ce la yusihu haza, la yusihu haza. Yace kazalika al-mutlaq la yustasna minhu. Yace idza qulta akrim taliban illa zaidan la yasihhu hadha, ya ce wannan baya inganta. Yace bal taqulu akrim taliban wala tukrim zaidan, haka zaka ce, amma ba kai istisna'i ba. Akrim taliban wala tukrim zaida. Mun gane? Sai ce li'anna al-itlaqa, saboda itlaqi la yatanawalu illa wahidan, kaji baya kunsa, baya ɗauka ai sai guda. Shi itlaqi baya ɗauka ai sai guda cikin taro da yawa. Sai ce wal wahidu, shi kuma guda ɗin nan la yustasna minhu wahidun, ba a cire kuma guda daga cikinsa, ai guda ɗaya ne, idan aka cire kenan babu. Shi yasa kaga bambancin am da mutlaq kenan. An gane? Shi al'am akan iya istisna'i, kamar faɗin Allah wal asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu. Kaga al insan wannan am ne, kamar yadda ai muka faɗi a can, aljam'u wal mufrad al mu'arrafani bil lam kal kafir wal insani wa al tufidu al kull fil umum fil jam'i wal ifrad kal alimi. Mun gane? Innal insana, al insana am ne, shi yasa aka yi istisna'i illal ladzina amanu, saboda am ne. To shi kuma mutlaq ai daman guda ɗaya kawai ake da buƙata, to guda ɗaya kuma aka cogace ko aka cire guda ɗaya, to ai babu kenan. Shi yasa shi ba a istisna'in mutlaq. An gane? Wannan ɗaya daga cikin bambance-bambance kenan tsakanin am da mutlaq. Sai yake cewa li'anna al-itlaqa la yatanawalu illa wahidan wal wahid la yustasna minhu wahidun. Yace wa fil umumi, a cikin kuma umumi, idza qulta, in kace la tukrimi talabata illa zaidan fa innahu yasihhu. An gane? In kace la tukrimi talabata illa zaidan, ya ce fa innahu yasihhu, ya ce wannan yana inganta. In kace la tukrimi talabata illa zaidan, ka gane? Saboda wannan am ne. An gane? Sai ya ce fa innahu yasihhu. Sai ya ce wal khulasatu, Yace abin da haka in ka tattara abin da zaka ce annal af'ala lallai fi'ilai la yasihhu an yudda'a fiha al-umum, baya inganta ayi da umumi a cikin af'al. Shine thumma al-umumu ubtilat da'awahu fil fi'li bal wa ma jara majrahu. Shine annal af'ala la yasihhu an yudda'a fiha al-umum, baya inganta ayi da'awar umumi cikin af'al. Walakin itlaq, ya ce walakin itlaqul muallifi laysa muradan, sai dai sakar da shi mawallafin yayi ba shine abin da ake nufi ba. An gani? Sai ya ce walakin shi wato kamar shi washi mawallafin kawai ya saki abin ne dukkanin wani fi'ili babu umumi a cikinsa. An gane? To shine sai nan mala yake masa istidrak, sai mala yake masa istidraki cewa a'a, ba abin da ake nufi shine kowane fi'ili ba. Sai ce lakin law qama dalilu, ya ce da dalili zai tsayo ala annal fi'la lil umumi akhadna bihi. Yace da dalili zai tsayo akan cewa fi'ili lil umum aiki ne amma na umumi ne ya game, ya ce akhadna bihi za mu karɓa. Sai ya ce lakin sai dai la na'khudhuhu min as-sigha, ba za mu ɗauki wannan umumin daga sigar ba, daga sigar fi'ilin ba, daga nan za mu ɗauka ba. Sai ce wa inna ma na'khudhuhu min al-qarina, daga qarina kadai za mu karɓi wannan umumin daga cikin aiki. Shine kamar inda muka kawo kullama saha sajada, kullama saha sajada. An gane? Shi yasa kaga wannan ma ai ba daga fi'ili muka fahimto umumi ba, mun fahimto shi ne daga kullama. An gane? Sai ce wa idza wajadta qarinatan, idan ka samu wata qarina, wata alama tadullu da take nuni ala anna hadha al-fi'la, akan cewa wannan aikin lil umumi, wato na umumi ne, ya game ko ina, ya ce akhadna bihi, za mu karɓa. Sai ce wa illa, idan kuma ba haka ba, fa innal asla fil fi'li lil itlaq wal itlaq la yashmalu. Yace fa innal asla, lalle asali, annal fi'la lil itlaq, shi fi'ili na itlaqi ne. An gane? Yace wal itlaqu, shi kuma itlaqi la yashmalu, baya game kowanne daga ciki, umumi ne yake game kowanne daga ciki. Sai ya ce qawluhu wa ma jara majrahu, ya ce wa ma jara majral fi'il, da kuma abin da ya gudana a magudana, an gane, ta fi'ili, an gane. Yace kal ahkami wa ghairiha, kamar hukunce hukunce da wa'insu hukunce hukunce. Sai ya ce fa iza hakama an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama li rajulin ala rajulin, idan manzo sallama yayi hukunci ga wani mutum kan wani mutum, an gane, ya karɓo kila hukunci ya bayu, aka karɓi haƙƙin wannan aka bawa wannan, sai ce fa innahu la ya'ummu kulla suratin taqa'u, to wannan baya game dukkanin wata sura da ta afku cewa za a ɗauka a bawa kamar A da B. Maza sallama ya karɓa a hannun A ya bawa B, to wannan hukuncin, an gane, baya nuna cewa lallai A za a yi ta bawa. Dukkanin wata sura in ya zo na wannan hukuncin kamar yadda manzo Allah ya bawa A, to A za a yi ta bawa, baya nuna haka, saboda itlaki ne, an gane, ba wai umumi ba ne. Sai ke cewa li anna hadha jarrun majral fi'li, li anna hadha jarrun majral fi'li, saboda wannan ya gudana ne a matsayin aiki, hukunci. Don haka kuma kaga aiki wato ba umumi ba ne cikinsa.
Za mu tashi mas'ala, an gane? Za mu tashi mas'ala insha Allahu, ko kuma mu ƙarasa sai mu tashi babul khas, an gane? Malam ya ce mas'ala, ya ce taqaddama anna al'ama lafzun ya'ummu akthara min wahidin bila hasrin. Yace ya gabata cewa am lafazi ne da yake game fiye da ɗaya ba tare da iyakancewa ba. Yace wa anna hukmuhu ya'ummu jami'a afradihi illa bi dalilin. Lalle kuma hukuncin shi am yana game dukkanin ɗaiɗaikunsa ne wanda suke ƙarƙashinsa, illa bi dalilin, sai dai da dalili. Faman idda'a khuruja fardin min afrad al-umumi 'ala al-umum fa alayhi dalil. Yace dukkanin wanda yayi da'awar fita ɗaya daga cikin ɗaiɗaiku na umumi gabarin shiga cikin umumin, to lallai dole ya kawo dalili. An gane? In kai da'awa an ce duka, sai ka ce ba wani, to da haka da ka ce ba wani sai ka kawo dalili. An gane? Saboda al'am yabqa ala umumihi hatta yarda dalilu takhsis. Sai yake cewa wa dalilu zalika qaulun nabi, dalilin haka shine faɗin Annabi sallama: innakum idza qultum zalika, ya'ni assalam, ya'ni assalamu alaina, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. Yace faqad sallamtum ala kulli abdin salihin fis sama'i wal ard. Dalili shine faɗin Nabi, faɗin Annabi sallama cewa innakum idza qultum zalika, ko idan kuka zo tayya in kuka ce assalamu alaina, in kuka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, kuka faɗi haka, manzo Allah ya ce faqad sallamtum ala kulli abdin salihin fis sama'i wal ard. Lalle kun yi sallama ga dukkanin wani bawa na gari a sama yake ko a ƙasa. An gane? Sai malam yake cewa wa hadha yadullu ala anna al-umuma ya'ummu jami'a afradihi. Ina ganin za mu tsaya nan. Duk abin da muka daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. In Allah kai mu gobe ma ci gaba. Afwan, an shiga makaranta.